Me ake nufi da hatimul anbiya? Hatimul anbiya'i yana iya ɗaukar hatim na zobe, ma'ana shi manzon Allah shine cikamakin adan annabawa. Hatimul anbiya'i yana nufin shine nihayatul anbiya'i, ƙarshen annabta. Duk annabawa sun zo kamun shi, amma sai ya zo daga baya kuma ya zamanto shine na ƙarshe, shine mafifici. Wasu kuma suka ce a hatimu ma na seal, akwai abin da ake kira kan sarki. In an yi siyayya ko an yi ciniki ko wani abu na gwamnati, ana manna wani stamp. To shi manzon Allah kaman shine stamp ɗin annabawa. So da kaga hatamiyya ɗin tana da ma'anoni da yawa. Duka waɗannan bayan Allah akwai wanda kake ganin ya yi ƙarya a ciki? Babu wanda wallahi ya ƙarya cikinsu. Sai dai hatamiyyar kowa da yanda yake nufi. Hatamiyya tana iya yiwa hatimul anbiya'i, yanda manzon Allah ya zama hatimul anbiya, ai tun kan ai duniya dama shi ne. Har Allah ya duniyan dama shi ne ko? Har duniyan ta zo shi ne, har ya zo shi ne, har kuma ya tafi shi ne. Ta iya yiwa haka ne. Ta iya yiwa hatamiyyan nan ta wilaya hatamiyya ce ta zamanin. Da yawan malamai suna fassara maganar Sayyida Maryam, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamina. Sai suka ce nisa'il alamina na lokacin ita Sayyida Maryam ne. Wasu malamai sun ce haka. To saboda haka kaga kenan ta yiwu hatimul auliya na lokacin shi ne, rayayyun lokacin shi. A'a, ta yiwu ma hatimul auliya wani matsayi ne wanda ake kaiwa kaman gausiya ko ƙurbaniya ko wani abu. Ya sanya mutum ya duba, ina ganin a cikin littafin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta, Tanbihul Askiya, shafi na ko 141 ko daga dai 140 zuwa 145, za ka ga inda Shehu Ibrahim yake magana akan wannan hatamiyya ɗin da aka ba Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shin hatamiyya ce hasa ko hatamiyya ce amma? In an ce hasa ce, to ta ma fi amma daraja, domin duk abin da aka ce ga keɓantacce ga gama gari, to keɓantacce ya fi gama gari daraja. Shi sa in Allah ya yi wani abu aka yi shiru, to ya shafi annabi, ya shafe mu. Amma in na annabi ne shi kadai, sai Allah ya ce halisatan laka min dunil mu'minina, wannan naka ne hasatan, babu mu'minai. Shi sanya shi Ibrahim da ya tashi shi fassara wannan maganar hatamiyya din, fassarar da ya mata tana da bambanci da yanayin yadda aka ɗauka. Ya ce Muhammadu Bital Futuhati Sayyidin wa hatimu silkin rusuli hatiman muqaddama. Kaga shi ya kawo manzon Allah a matsayin cikamaki na annabawa, ba a matsayin ado na zainul anbiya'i ba, ba a matsayin sil na tambari na kan sarki na annabawa ba. Haka shi Ibrahim ya kawo. Amma kuma wani guri in ka zaka ya ce bihi nala kullul anbiya'i manalahum bihi zinatul hadarati wa qir wa azima. Kaga dai manzon Allah adan ne na annabawa, ado ne na halara, kuma cikamaki na annabawa. Saboda haka su bayan Allah ba ruwansu da wannan. Mu ne muke neman a ce ka kai kaza, ka yi kaza, kana da kaza. Amma wanda ya kai baya buƙatar irin wannan. Saboda haka manzon Allah ya kai dukkan wani matsayi, ya kai ƙarshen ma kowane irin matsayin, sallallahu alaihi wa sallama.